Me yasa 'yan Shi'a suka zaɓi 'ya'yan Imamu Hussein a matsayin imamai, amma suka ƙi zaɓen 'ya'yan Imamu Hassan? Na san ba ni kaɗai na taɓa jin wannan tambayan ba, tambaya aji. To kafin ba da amsa dai, zan fara da mu a wajenmu imamanci Allah ne yake da ikon zaɓen wanda zai jagoranci musulmai, ba mutane suke ikon zo su zaɓi wanda suke so ba, kamar yadda ya faru a Sakifa kusa kuka zaɓi Abubakar. A mu a wajenmu aiki ne na Allah, kuma Allah ne ba mu umarni ya zaɓi suwaye magajansa. Sannan akwai hadisai daga manzon Allah da suka faɗa sunayen imaman nan da za su zama su ne khalifofi a bayansa. Sannan wannan ta'adi da suke kawowa cewa 'ya'yan Imamu Husaini ne kawai imamai bayan Imamu Hassan ba, wannan fa ƙarya ce. Ƙarya ce wannan tambaya, ko in ce wannan magana da suke yaɗawa ƙarya ce. 'Ya'yan Imamu Hassan da 'ya'yan Imamu Husaini su ne suka haɗu suka zama imamai jagoran al'ummar musulmai gaba ɗaya. Ta yanda da a ce ma al'amari ne na zaɓe, to zai zama abu ne wanda babu rigima, babu saɓani a ciki, saboda 'ya'yan mutum biyu ne suka dunkule suka samu da imaman nan. Imamu Husaini alaihi salam yana da ɗa wanda ba a kashe shi a Karbala ba, mai suna Imamu Ali Zainal Abidin. To Imamu Ali Zainal Abidin shine ya auri 'yar Imamu Hassan, wato Sayyida Fatima, wadda ake ce ta Fatima Kubra, inda ya aure ta sai ta haifi ɗansu Muhammadu Bakir. Wato ɗan Husaini da 'yar Imamu Hassan su ne suka haɗu suka yi aure, sai a suka haifi imamin Shi'a Imamu Muhammadu Bakir. Kuma Imamu Muhammadu Bakir ya haifi Ja'far Sadiq. Haka imaman Shi'a suka tafi suka ci gaba. Wato a taƙaice ya Imamu Hassan ne da ya Imamu Husaini a imamai. Sabanin ƙaryan da ake yaɗawa cewa a wayan Imamu Husaini ne imaman Shi'a, ba su zaɓi yan Imamu Hassan ba. Sannan maganar cewa wayan Shi'a wai suna ambatan Husaini Husaini, ba su ambatan Hassan, wannan maganar san kai ne da kuma rashin hankali. Hadisan da ta faru a Karbala ita ne ta sa ake yawan ambatan hadisa ɗin da abin da ya faru, kuma wanda ra'asin kan jagorancin wani al'umma shine Imamu Hussein alaihi salam. To wajibi ne lokacin da aka ce ga wasu al'umma an kai musu hari ko an yi kashe su, to ana amfani da shugaban su ne wajen kaddamar da su a gaba kafin a ambato su na baya. Imamu Husaini a lokacin da aka kashe shi a Karbala, ba iya shi kaɗai aka kashe ba. Za a iya cewa a cikin Banu Quraysh, a cikin Qurayshawa, babu gidan da ba a kashe mutum a cikin shi ba. A wannan rana an kashe ƙananan yara, an kashe mata, an kashe jarirai, aka yi gunduwa gunduwa da jikokin Annabi. Sannan abu mamaki, a wannan lokacin Imamu Husaini shi kaɗai ne jikan Annabi tal a doron ƙasa. Aka yi wa sosan dukiyansu, inda aka ja su a ƙasa tun daga Kufa har zuwa Dimash wanda ke cikin Siriya, wato za a cewa tun daga Iraki har zuwa Siriya. Wannan zalunci aka ma Ahlul Baiti, wanda girman zaluncin da girman hadisin da ta faru sai su ake yawan ambatan wannan hadisa ne. Wanda shi kuma Imamu Hassan alaihi salam, kamar yadda kuka sani, matansa ne ta basa guba, wanda babu wani iskali, babu wani musu, babu wani tantama. Ko an ka tare shi ka ce ya kashe Imamu Hassan, zai ce matan Imamu Hassan. Amma Imamu Husaini, da ka ce Yazidu ya kashe Imamu Husaini, waɗanda suke tare da Yazidu za su tashi suna ta bambami, suna ta surutai. Don haka ambaton Imamu Husaini da ƙoƙarin bayyana wa mutane me haƙiƙa Imamu Husaini, da kuma a lokacin da abin da ya faru da Imamu Husaini, a lokacin musulmai suka rabu gida biyu. Misali, jagorancin musulunci ya zama gida biyu, gefen Imamu Husaini da kuma gefen Yazidawa. To wajibi ne a lokacin a dinga yawan faɗa, a dinga nuna mutane ina musulunci yake. Musulunci yana ɓangaren Husaini ne, ba ɓangaren Yazidawa ba. Saɓanin na Imamu Hassan, wanda matan shi ne ta bashi guba. Ita kuma matan nan nashi ba wata ɓangare ba ce, ba wata bace wanda take da mutane mabiya, ko in ce a lokacin ba musulmai za a ce sun gyara gida biyu, ga Hassan, ga Hasanawa, ga Ja'adawa ba, musu matan Imamu Hassan alaihi salam. Sana al'amarin Imamu Ali alaihi salatu wassalam al'amari ne wanda mu 'yan Shi'a muna kaffa kaffa da shi sosai. Muna ba da tarihi kamar yadda akwai maganar Malam Zaki da yake cewa akwai gaskiyan da da yawa ana faɗan mutane, mutane ba sa yarda da shi. To abin muna dakatawa wasu abubuwan don an faɗa mutane gaskiyan wani abu ba za su aikata ba, za su yarda ba. To wajibi na ilmantar da mutane su fahimci menene, waye Mu'awiya, waye Usman, waye Abubakar, waye Umar da sauransu. Yawan an ce za a yi magana, za a ce in Shi'a suna zagin sahabbai, ko duk da cewa ba zagin bane, faɗan me ya faru ne, sai a ce in Shi'a suna zagin sahabbai. To a taƙaice wannan maganar cewa imamanci wai in 'yan Shi'a sun zaɓi 'ya'yan Imamu Husaini, ba su zaɓi 'ya'yan Imamu Hassan ba cikin imamai, wannan tsabagen jahilci ne, rashin sanin tarihi ne, wauta ne, kuma gidazanci ne, hamaganci ne, tumasanci ne da kuma doɗewan ƙwaƙwalwa ne. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ahmad Salisu Shamardari.